Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah ta'ala a yau za mu gwada yadda ake alola, ingantaccen alola a mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam, saboda alolanmu yana da bambanci da yadda Ahlus Sunna suke alola. Don haka kai tsaye muna iya tafiya mu je mu ga yadda ake alola ɗin, domin alola wani wajibi ne da sai ya yi kyau tukunna sallah ta karɓu. Domin in alolanka ba ta yi kyau ba, to sallanka ma ba za ta je ko ina ba. To don haka yana da kyau mu mai da hankali akan al'amarin da ya shafi alola. Abu na farko da mutum zai fara kafin ya fara alola shine dole ne ya lura da cewa ya sani cewa gaɓoɓin da zai wanke na alola kowanne ba najasa a jiki. In ya zama na cewa gaban da zai wanke akwai najasa, hannunsa ne, fiska ne, nan ne, ƙafa ne, dole kansa ne, dole ya gusar da kowane irin najasa. In ya zama na cewa ba najasa, to yanzu ya shirya tsab, zai iya fara alola. Sannan in yana da wani abu da zai hana ruwa isa, irin zobe, agogo, duk waɗannan dole ya cire su ya ajiye su a gefe. In yana da hula a kansa, abun da ya fi shine in ma ya cire hulan ya ajiye a gefe, ko kuma ya karkatar da hulan ta yadda zai samu daman shafan kansa in ya zo shafan kai ba tare da wani matsala ba, ta yadda zai zama da cewa ba zai taɓi wani damshi, saboda in hannunka da ruwa sai ka taɓa riganka ko hulanka ko safanka, to wannan lokacin zai zama da cewa ruwan da ke hannunka ya koma jikin riganka ko jikin safa. Yanzu ya zama ruwan da ke jikin safa ko ruwan da ke jikin riga, to in kaga kuma zai sake dawowa hannunka, to kaga zai zama da cewa akwai ishkalin kaman ka ɗauko wani ruwa sabo ne. Don haka dole ka kawar da komai. Hannayen rigan, hannayenka ka naɗe hannun riganka sosai, wannan mu lura da shi da kyau. Kafin ka fara alola ka naɗe hannayen riganka da kyau, sannan kuma ka karkatar da in hula ne ka cire ta, in koma menene dai ka kawar, ta yadda zai zama yanzu baka da wani abu. Safan da kake da shi, in kana da safa a kafanka, dole ne ya zama na cewa safan nan ka cire ta. Saboda mene? Saboda lokacin da ka zo zaka shafi kafa kar ya zama ka taɓa safa, saboda kar ka yi abun da muka faɗa a baya wadda yana lazimta ishkali. Don haka in baka samu ba, in misali ka manta da cire safa sai da ka fara alola, ka kammala alola, ka zo shafan kai sai ka tuna ai da safa a kafanka, to kana da mafita ƙwaya ɗaya, shine da wannan yatsan za ka yi amfani wajen cire safan, da wannan babban yatsan ka, tunda ba ta cikin waɗanda ake shafan kafa da su, ba dole ba ne sai ka yi da ita. Don haka da wannan yatsan sai ka yi haka, ka kamo safanka daga nan sai ka danne shi ka cire, ta yadda zai zama da cewa waɗannan yatsun baka taɓa safa da su ba, sai ya zama ka cire safan haka haka ka cire shi, wannan yatsun ba su taɓa ruwa ba, ai ba su taɓa safan ba. Sannan in kana da shi a wannan, wa in ka zo cire wannan kenan bayan ka shafi kafan dama, in ka zo cirewa to nan kar ka taɓa da wannan, ka taɓa da wannan, sai ka yi haka, ka kamo shi ka yi ƙasa da shi haka, ka tabbatar cewa eh lalle safanka bai taɓa hannun da za ka shafi kafan da shi ba, to sai ka yi shafan kafanka hankalinka a kwance. To waɗannan in ka gama shiri tsaf, ka gama shirya komai, to yanzu baka da matsala, kana iya fara alola. Sannan marhala ta farko shine, kamar yadda muka sani, kowane abu a musulunci yana da kyau ya zama mutum ya fara da bismillah. Alal aƙalla sai mutum ya zama yayi bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, sai ya fara alola. Wanke hannaye sau uku mustahabbi ne, mutum zai ɗebi ruwa ya wanke hannunsa, muna gani, sannan sau biyu, sannan ya sake ɗiba sau uku, a famfo ne ko a buta ko ma a menene, ya gama wanke hannayensa sau uku. Sannan shi ma kurkuren baki sau uku shi ma mustahabbi ne. Sannan kuma kurkuren bakin mutum zai iya amfani da aswaki kafin alola, mustahabbi ne ya mutum ya yi aswaki. Sannan mun yi kurkuren baki sau uku. Sannan sheƙa ruwa a hanci shi ma mustahabbi ne sau uku shi ma. Mutum ya shaƙa ruwa a hanci ya face sau uku mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. A ina ake fara karo da al'amarin wajibi na alola? Daga fiska. Wannan mutum shine zai fara. Sannan fiska, abinda za mu lura da shi da kyau shine yana ana fara wankewa ne daga nan matsaran gashi. Mutum zai fara wanke fiskansa daga matsaran gashi zuwa ƙarshen haɓansa, in yana da gemu zuwa ƙarshen haɓansa. Sannan in faɗi ne kuma zai lura da abun da daga ƙarshen babban yatsa tsakiya da babban yatsa, iya abun da suka kama nan ne abun da yake wajibi mutum ya wanke. A tsawo daga nan zuwa nan, sannan a faɗi kuma da iya abun da wannan da wannan suka kama, haka kenan. Wannan shine abun da yake wa na wajibi.
Sannan wanke fiska na farko wajibi ne, amma na biyu mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Don haka mutum in ya wanke fiskansa sau ɗaya ya ga ya wadatar, ko ina ya samu ruwa, to magana ya ƙare, zai iya wadatuwa da hakan. Sannan in mutum zai zuba ruwa, zai zubo ne daga sama haka, ya tabbatar cewa tsakanin idanunsa nan ko ina ruwan ya shiga, saboda akwai waɗanda zaka ga suna da ramin ido. To wanda yake da ramin ido ya tabbatar cewa ruwan ya shiga ramukan idonsa ta yadda zai shigar da ruwan ta ko ina. Sannan kuma kar mu manta daga sama zuwa ƙasa, daga sama zuwa ƙasa, ta yadda zai zama yanzu kaga ta faɗi wannan duk iya nan ka riga ka wanke shi iya inda ya kama, sannan ta nan ma duk iya inda ya kama ka wanke shi. Don haka ruwa ya shiga ko ina sau ɗaya za ka iya bari haka, amma mustahabbi in kana so ka samu ladan mustahabbi sai ka ƙara ɗaya. Yadda kai a na farko haka za ka yi shi ma a na biyu ɗin. Sannan ba wajibi ba ne sai mutum ya shigar da ruwa cikin hancinsa. A'a, ba wajibi ba ne. Abun da ya bayyana na hanci kawai in ruwa ya shige shi to magana ya ƙare, ya wadatar wa mutum. Wannan kenan. Sannan kaga mun kammala da na fiska. Na farko wajibi, na biyu mustahabbi. Sannan sai wanke hannaye. Hannu abun da yake wajibi shine mutum ya faro daga nan zuwa kan yan yatsu. To sannan abun da za mu lura da shi a nan a wurin wanke hannu, ai mun wanke hannu a farko ko wanda yake mustahabbi guda uku mun yi shi. To sannan in mutum zai wanke hannunsa a lokacin bayan ya gama wanke fiska, to wajibi ne ya zama ya wanke hada nan. Matsalan da muke samu kuwa shine mutum zaka ga ya wanke hannayensa, ya wanke hannu nan sosai, amma bai damu da cewa ruwan da yake wanke hannun da shi ya wanke wannan singalalin hannunsa nan ko bai wanke ba. Bi ma'ana yanzu in za ka yi wankin, kamar yanda in ka faro daga nan, daga sama zuwa ƙasa, ka zuba ruwa kana wankewa, za ka wanke shi ko ina ya samu ruwa. Abin da ya shafi wajibi kenan muke magana. To nan dole ne ya zama ka wanke shi sosai ta yadda za ka samu tabbacin cewa ruwan da ka zuba na biyun nan wadda yake na wanke wannan hannu, to ya wanke nan ma. To kaga wannan shine abun da yake muna gafala zuwa gare shi, ya kamata mu lura. Dole ne ya zama a wanke hannu da za ka yi, ka wanke hada nan, ruwan ya wanke ko ina, ba wai tun da ka riga ka wanke shi daga farko to ya zama da cewa baka damu da sai ruwan ya wanke shi ba. A'a, dole ne ya zama ka tabbatar cewa ruwan da ka zuba ya wanke shi. Wannan na wajibi kenan. Sannan in kana son ladan mustahabbi na biyu, shi ma zaka sake ɗebo ruwa ka zuba shi, ka wanke hannayenka, tafin hannun nan, tsakanin yatsu duka, ko ina da ko ina ruwa ya ji. Sannan daga ƙasa, ai daga sama zuwa ƙasa, ba haka ba, ba kuma haka ba. Dole ne ya zama haka zaka yi daga sama zuwa ƙasa. In ka gama wanke dama, to hagu shi ma nafsul kalam, zaka ɗebo ka zuba haka kana wankewa. Sannan akwai bambancin da ya kamata mu lura da shi, shine zuba ruwa daban, shi wankewa daban. Misali, za ka iya zuba ɗiba ruwa ka zuba sau uku, sau huɗu, sau biyar, sau shida, ko sau nawa ne zuba ruwa. Kana ɗebo ruwa kana zubawa, kana ɗebo ruwa kana zubawa. Amma ka tabbatar cewa wankewa daga lokacin da ka fara wankewa daga sama zuwa ƙasan nan, to wannan yanzu sunansa wanki, abun da ake buƙata a alola. Wannan kenan. Don haka ya kamata mu lura da kyau a wannan muhalli din. In mutum ya kammala yanzu, ya kammala wanke hannayensa duka ko ina ya wanke tsakanin yatsunsa da sauransu, to sannan kuma ya ɗan shigo da nan saboda ya zama na cewa ya tabbatar ya wanke abun da ake buƙata. Sai maganan shafan kai. Kar ka taɓa wani abu kamar yadda bayani ya riga ya gabata. Sannan kuma da yatsa ɗaya ya wadatar, wannan in kana buƙata kenan. Sannan akwai tambayan da ya kamata mu lura da shi shine, in mutum zai shafi kai, mutum zaka ga wani yana da gashi mai tsawo. To yanzu yaya zai yi da wannan matsala ɗin, tunda yanzu gashinsa yana da tsawo? Abunda malamai suka ce shine abunda zaka shafa na gashin kanka, in ma misali mutum bai yi aski ba kenan, in ka yi aski zaka shafi kanka, kaga wannan baka da matsala, kawai shafan kai zaka yi. To amma in kana da gashi, dole ne ya zama gashin da zaka shafa inda za a jawo shi ba zai wuce haddin kanka ba. Tunda yanzu misali in ka samu mace ko namiji da yake da gashi, zaka ga wani in ya jawo gashinsa sai ya sauko har ya rufe goshinsa. To in ka shafa wannan wanda ya fita daga haddin kayi, wanda ya fita daga kai, to sunan abun da kai ba shafan kai ba. Dole ne zama in zaka shafi gashi, gashin da zaka shafa tunda a gaban kai ne ko, to da zaka jawo shi kar ya fita a kayinka, ya zama yana iya daidai maganan wurin inda gashi ya tsaya, tunda iya kai ai gashi nan wurin inda yake matsaran gashi. To don haka ya zama na cewa ka tabbatar gashin da ka shafa in ka jawo shi ba zai fita a kanka ba. Ba tsinkewa nake magana ba, a inda zaka kwanto da shi ba zai wuce iya matsaran gashinka ba. To wannan sai ka shafe shi Da yatsa ɗaya ne, da yatsa biyu, da yatsa uku, da yatsa huɗu, baka da matsala. Almuhim ka shafi gashi. Sannan kuma mustahabbi shine ya kai alal aƙalla ya kai yatsu uku, ya zama shafan ya kai faɗin yatsu uku ta ɓangaren faɗi. Sannan ta ɓangaren tsawo shi ma wannan yana hannunka, duk yadda ka shafa, almuhim ya zama da cewa ka shafi kanka ta yadda ake buƙata. Sannan sai abin da ya shafi shafan kafa. Muna da wani zaka ga yana ɗaga kafansa ne sai ya zama da cewa zai shafa shi. Ba a hana ka ɗaga kafa in zaka yi shafan kafa ba, amma abun buƙata shine ka tabbatar cewa ka yi training ɗin da in ka ɗaga kafanka, kafanka za ta tsaya sosai, ba za ta motsa ba in ka zo shafan kafan. Amma inda za ka zo sai kana shafan kafa, kafan tana motsi, to wannan ka ɓata alolanka. Don haka dole ne mu lura da kyau. In ka zo shafan kafa, abun da ya fi mafi sauƙi shine ka ajiye kafanka a ƙasa ko ka ɗora shi akan wani abu, bokiti ne ko menene, ya zama da cewa kafanka ya daidaita a ƙasa. To sannan sai ka zo maganan shafan kafa. Kafa ana shafa, ana fara shafa ne daga nan, sannan sai ka iso nan mahaɗa wadda ake cewa ka'ab. To in ka zo, in ka kamo, misali in kai haka, za ka taho da shafan kafanka har zuwa nan. To yanzu wannan ka gama shafan kafa kenan. Dama shi sau ɗaya ake yi, kamar yadda ake na kayi sau ɗaya. Shi ma wannan za ka kamo ka shafi kafanka daga nan, ka kamo har zuwa nan. To yanzu in ka kammala wannan, to ka kammala alola kenan. Sannan kamar yadda ya gabata shine akwai, yana da kyau mutum ya zama da cewa yana ɗan ƙarawa akan abun da yake miƙdarin wajibi, saboda yanzu aka ce ka wanke iya nan, sai ka wanke iya nan ɗin, tunda ba bairo ko rula za ka zo ka shata ka ga iya nan ne na wajibi ba, a'a, wankewa ne kawai urfi. To don haka ka ɗan ƙara kaɗan ta yadda zai zama kana da yaƙinin cewa abun da fa aka ce ka wanke, ka riga ka gama wanke shi. To wannan shine ƙarshen yadda ake alola a mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam ingantacce. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu kuma ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.